Yanzu haka shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci akan matsalar tsaro a Najeriya, da hakan yake nufin za a yi yaƙi da 'yan ta'adda babu ji babu gani, ba dare ba rana, har sai an kawo ƙarshen su da ƙarshen ta'addancin da suke yi. Yana mai bayyana cewar babu sauran wani gida ko kuma wata mafaka da ta rage wa 'yan ta'adda da za su fake su ci gaba da ta'addanci. A daidai gabar da 'yan ta'addan suka fito suna gwada kwanji tare da nuna duniya cewar ƙarfin su ya kai suma akan gwamnatin Najeriya, sai dai a lallaɓe su ba dai a bi su ta ƙarfi ba. Ta bakin guda daga cikin mai magana da yawun shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wato Abdulaziz Abdulaziz, da ya bayyana wa manema labarai a yammacin wannan rana ta ranar Laraba 26 ga watan 11 na shekarar 2025. Abdulaziz ya bayyana cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni ga babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ƙara ɗiban jami'an 'yan sanda akan 30,000 ɗin da shugaban ya yi umarni a ranar Lahadin nan, a ƙara 20,000 su zama jimillar sabbin jami'an 'yan sanda 50,000 za a ɗiba. Haka zalika ya yi umarni ga rundunar soji ta ƙara ɗiban jami'ai, su ma rundunar tsaro ta farin kaya wato DSS su ƙara ɗiban jami'ai, duka dai dan ganin yadda za a yi kama kama da fatattakar 'yan bindiga da kuma kawo ƙarshen su a Najeriya. Wannan kuma ya biyo bayan kwashe ɗalibai da ya ƙara hauhawa tun a farkon makon da ya gabata zuwa yanzu, da ake ci gaba da afkawa ɗalibai cikin makarantu ana kwashe su tare da nisawa da su cikin daji, inda idan za ku iya tunawa ko a yammacin jiya Talata 'yan bindigar sun sako ɗaliban jihar Kebbi da suka sace sama da mutum 20, wanda 'yan bindigar suka yi faifan bidiyo tare da nuna wa duniya cewar fa jami'an tsaro ba wai ta ƙarfin tsiya suka karɓi waɗannan mutanen ba. A taƙaice ma dai lallaba su aka yi sulhu har ma suka sako waɗancan ɗalibai, wanda hakan baro-baro yake nuni a fili yadda suke ƙoƙarin gwada kwanjin su ga gwamnatin Najeriya da nuna cewar ta gaza ko bata kai ba, tunda har za su iya ɗiban mutane su riƙe su kuma fito duniya su bayyana cewar ba a isa a kwata ta ƙarfi ba ko kuma ba kwata ta ƙarfi ba. To amma kowane salo yaƙi da 'yan bindigar zai ɗauka a daidai wannan gabar bayan ayyana dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa yayi, wanda dokar ta ɓacin take nufin ɗaukar mataki na gaggawa na ba sani ba sabo akan 'yan ta'adda, lokaci ne zai nuna. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.